Menene yake faruwa da Adam A. Zango bayan hatsarin da ya yi? Shin ina Adam A. Zango, me yake faruwa da shi? Wane hali yake ciki tun bayan hatsarin mota da ya yi, wanda a dalilin hatsarin ya samu mummunan rauni, wanda Allah ne ma kawai da kwanansa a gaba, amma da tuni ba wannan maganar ake ba. Adam A. Zango dai kamar yadda aka sani jarumi ne kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood, wanda yake da tarin mabiya da masoya da magoya baya, wanda a 'yan shekarun baya ma da suka wuce an yi wani zamani wanda babu wata jaruma ko kuma wani jarumi da ya fi Adam A. Zango tarin masoya a kaf ilahirin masana'antar Kannywood. Idan ana maganar wanda ya fi kowa yawan masoya, to Adam A. Zango shine na ɗaya a wannan lokacin. Haka zalika a shekarun baya akwai wani zamani da aka yi wanda babu jaruma ko kuma wani jarumi a kaf ilahirin masana'antar Kannywood da yake yawan shan zagi da suka da kyara kamar Adam A. Zango. A taƙaice dai Adam A. Zango ba abin da bai gani ba, ya ga soyayya iya soyayya, sannan ya ga ƙiyayya iya ƙiyayya. To amma yanzu abin da mutane suke ta neman sani da kuma tambaya akan Adam A. Zango shine tun bayan hatsarin mota da ya yi wanda ya sha jinya a asibiti ta wasu kwanaki, daga bisani kuma Allah ya tashi kafaɗinsa. To shin Adam A. Zango zai koma fim da waƙa da dai sauran al'amuransa kamar yadda yake yi a baya, ko kuwa a dalilin hatsarin da ya yi ya haƙura da duk wani abu da ya shafi masana'antar Kannywood? Shin canza sana'a zai yi ya koma wata rayuwar daban, ko kuwa zai ci gaba da sana'arsa ta masana'antar Kannywood? Abubuwan da suka faru da Adam A. Zango duk masu bibiyar al'amuran Kannywood sanannun abubuwa ne a gurinsu, kama daga tun daga gwagwarmayar da ya sha a matsayinsa na makiɗi a masana'antar Kannywood, ya zo ya zama mawaƙi a masana'antar, sannan ya zo ya zama jarumi duka dai a masana'antar. Sannan bayan haka kowa ya riga ya san abin da ya shafi jarumin na magana aure, wato matan da ya dinga aura yana saka, sannan kuma da yanzu auren da ya yi na bazata wanda ba wanda ya sani sai makusantansa, inda ya auri wannan jarumar wadda duk masu kallon fina-finan Kannywood sun san fuskarta. To yanzu dai a gurguje, ina Adam A. Zango zai je, me ya kamata ya yi, ina ya kamata ya dosa, shin zai ci gaba ne da al'amuransa na Kannywood ko kuwa ya kamata ya canja layi? Bari ku ji wata ƙaƙƙarfar shawara ta musamman daga bakin fitaccen ɗan TikTok Mubarak, inda ya ba wa Adam A. Zango wannan shawara. Amma shin shawarar tashi ta yi daidai ko kuwa akwai gyara? Bari ku ji abin da ya ce.
Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce kai tsaye zuwa ga Adam A. Zango. A Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi, idan mutane ko kuma mutum ɗan adam ya manta abin da aka tunatar da shi, saƙon da manzon Allah ya kawo, mutum ya kauce wa tafarkin, ya manta da maganar manzon Allah, ya zo ya kama uzurin gabansa, Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Allah ya ce sai mu buɗe mar hanyar komai a rayuwa. Jin daɗi ne sai ya samu, farin ciki ne sai ya samu, aure ne sai kwanciyar. Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Kai ko kake sai kakin ya je trending, ba abin da zai ɗauka a rayuwa bai nasara ba. Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, har sai suna cikin farin ciki na abin da muka ba su. Mutum yana ga ya zama actor, mutum yana ga nasara ta zo mar, mutum yana ga ya zama celebrity, mutum yana ga jin daɗi, farihu suna murna. Kai sai mutum ya kai ya kawo ma idan kamar wa'azi yana cewa kai dan bakin ciki ne saboda irin nasarar da ta zo mar a rayuwa. Duk alajin da ya gani in mace ce, duk alajin da ta haɗu da shi kawai an gama, kuɗi ta ko ina, falala tana zuwa. Allah ya ce akhaznahum baghtatan fa idahum mublisun. Allah ya ce sai mu musu kamun bazata, suna cikin dumu-dumu da laifi. Wani zai mutu yana cikin aikata zina, wani zai mutu yana cikin sana'ar da Allah baya so, wani zai mutu yana cikin kaza. Saboda me? Allah ya bashi dama, baya bashi lokacin ya tuba. Wannan ita ake cewa talala. Dan haka ni saƙon da zan isar ma a nan shine Allah subhanahu wataala yana son ka. Saboda da baya son ka, irin ɗaukakar da ka samu ba zai baka ƙalubalen da zaka ji har kana sha'awar ka bar fim, kana sha'awar ka canja sana'ar ka ta waƙa, kana sha'awar ka da Allah ba zai baka wannan damar ba. To soyayya ce ta Ubangiji ya kawo ma wayannan jarabawoyin. Da haka ya kamata ka yi amfani da su ta hanyar da ta dace, ka san cewa Allah subhanahu wataala wace ni'ima ce ma, ka san wace dama Allah ya baka.
Sannan duka kusakuran da kai na rayuwa, hatta tun daga kan zaɓen mata, lokacin da kake zaɓen mata akwai hanyoyi da musulunci ya ce abu in ka bi su baka taɓa samun ƙalubalen nan. Nan ba iya Adam A. Zango shi kaɗai ba, duk wani wanda Allah ya ba wa ɗaukaka a TikTok ne, a Facebook ne, a Instagram ne, a Kannywood ne, a ko'ina ne ma, ka sani cewa ya kamata ka bincike kanka. Shin abin da nake bidiyo content ɗin da nake, Allah ya yarda da shi? Kar ka zauna kana a'a malamai sun ce da kyau ba kyau. Manzo Allah ya faɗa mana a arba'una hadisi ko ya karanta, man waqa fi shubuhat waqa fil haram. Idan ka zauna akan shubha ka zauna akan haram. Ka bincika, kar ka ga duk abin da kai kana shiga trending ka gani ima ce ka ga waye, wallahi Ubangiji zai iya ma talala. Waka kake, ka je ka bincika hukuncinta a musulunci. Comedy kake, ka bincika hukuncinsa a musulunci. Rawa kike, kina fitowa da tsiraici ki bincika hukuncinsa a musulunci. Kar mu yaudari kawunan mu da sauran abubuwa da waye da waye. Ka san me kake yi. Kar ka ga duniya ta baka dama kana tunanin cewa waye. Allah ya faɗa mana, fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Allah zai buɗa ma duk abin da kake so, amma ka sani akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Ƙona na biyu kuma shine a bayanan Adam A. Zango sometimes akwai maganganu da yake irin yana nuna cewa Allah subhanahu wataala yana yi wa bawa gafara, sannan kuma soyayyar manzon Allah kaɗai. Wannan abin haka ne, Allah yana yi wa bawa gafara kuma soyayyar manzon Allah. Amma dai wannan abin gaskiya yanzu yana trending a cikin al'ummar mu. Sai ka ga mace ta gama iskancinta, ta gama raye-rayenta, ta gama batsarta, kawai sai ta zo ta hau wata waƙar yabon manzon Allah, waƙar ma da kiɗa a ciki da waye, wai kawai ita ta ƙure san manzon Allah, manzon Allah zai cece ta. Ba haka ake ba. San manzon Allah malamai sun faɗa sun ce shine ta'atuhu fi ma amara, ka yi mar biyayya a dukkan abin da ya ba da umarni, tasdiquhu fi ma akbara, sannan ka gaskata shi akan duk abin da ya ba da labari, wajitinabu ma nahanuhu wa zajara, sannan ka guji duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a daina. To wayannan abubuwan ukun su ne san manzon Allah. Wannan wanda muke a baki, muke hawa waƙa, muke waye, wannan baya lissafin san manzon Allah. Kar ka je lahira da shi kai tunanin wai za a saka a sahun masoya manzon Allah, wannan baya ciki. San manzon Allah na gaskiya shine manzon Allah ya ce ayi kaza ka yi, manzon Allah ya ce a bar kaza ka bari, manzon Allah ya ce ga kaza ka ce eh. To wayannan shine. Yanzu ko ɗa ne mahaifiyarsa za ta ce mar wane bari ya bari, wane yi ya yi, wane kaza, ko bai magana ba wannan ɗin kawai kai tsaye an san yana son mahaifiyarsa. Amma yanzu da zaka kwana dubu kana ina son mamata, ina son mamata, ka yi wa mamarka waƙa, amma ta ce wane zo yi kaza ka ce a ba zan ba, ta ce bar kaza ka ce ba zan bari ba. Ko da zaka kwana dubu kana cewa kana son ta, mutane ma ba ma Ubangiji ba sun san baka son ta. Duk waƙar da zaka yi wa mamarka, duk faɗar da zaka yi a baki, in dai za ta baka umarni ka ƙi bi, ta hana ka ka ƙi hannuwa, kai tsaye an san baka son mamarka. To amma wannan abun musamman celebrity mu, kawai mutane sai su je a ko ran juma'a ko waye, a manzon Allah waye a account ɗinsu, ba haka ake ba. Ka duba account ɗinka akwai son manzon Allah a ciki, a content ɗinka akwai son manzon Allah. Ba zai ka je ka yi barna dubu kawai ka zo manzon Allah shikenan wannan ya wanke ba. Idan kuna haka kuna nuna kamar Allah azzalumi ne, astaghfirullah. Saboda Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce ga abin da zaka yi saka aljanna, ga abin da zaka yi saka wuta. Wani ya je ya ƙare rayuwarsa yana bin Allah, kai kawai kuma sai ka ce ai Allah zai ma gafara san manzon Allah waye waye. In kai haka kamar ka ce ai Allah azzalumi ne. Su waɗanda suka bi Allah sau da kafa, su kuma da ba su tsaya sun ɓata rayuwarsu a duniya ba su ce ne. Dole akwai matakai, akwai salo, akwai tsari, akwai hanyoyi da ake bi. Allah fa ya turo ɗan adam bai fara rubuta masa zunubi da lada ba sai da ya balaga. Ba don komai ba, saboda me? Saboda ya hukunta shi ta hanyar da ta dace. Sannan Allah ya sauko da manzo, aka saukar da alƙur'ani, aka saukar da hukunce-hukunce, aka saukar da abin da Allah yake so, aka saukar da wanda baya so. Kuma duk ka ƙi, ka ƙi bi, ka ƙi zuwa ka bincika, ka ƙi karanta alƙur'anin, ka ƙi sanin tafsirin, ka ƙi sanin hukunce-hukuncen, kawai a sadaka sai ka zo ka ce ai Allah zai sana aljanna. Wannan aljannar ta baki ce. Akwai aljanna ta Allah wadda ta mutane in sun yi aiki da sauran abubuwa da waye da waye. Wayannan su ne saƙonni na. Don haka Malam Adam A. Zango, muna shawartar ka da koma ga Allah, sannan kuma a ka tsaya ka nutsu ka yi hukunci irin na musulunci akan zaɓen matanka, sannan ka duba cewa wannan soyayya ce ta Ubangiji da ya cire ma sha'awar irin wayannan sana'o'in naka. Sannan kuma abu na uku, san manzon Allah da kake magana akai, alhamdulillah, in ka ƙara bincike, ka ƙara gogewa akan yanda ake so, da ma ba kai kaɗai ba, kowa da kowa ma baki ɗaya. Wannan shine. Assalamu alaikum.